الشيطان الرجيم. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon ganin wannan rana mai albarka domin ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda a jiya mun tutse ne akan yanda muka ji irin juya baya da ƙalubale da Yahudawa suke badawa, suka Banu Isra'il suka yi ga annabinsa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da irin ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su, ta yanda muka ji Allah ya musu ni'ima kala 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 kala, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tseratar da su daga azaba irin ta Fir'auna da mutanensa. Bayan nan Allah Maɗaukakin Sarki ya tseratar da su ta hanyar ba su abin da za su ci su sha, amma duk da haka suka zo suka yi ma Allah butulci, suka nuna su ba za su iya jure cin wannan abinci, nau'in abinci kala ɗaya ba, su sai dai a musanya musu wani kala. Allah ya ba su umarni kala-kala, inda har Allah ya umarni da su je su 70 su roƙi gafarar Allah. A nan ma dai duk da haka suka ƙara yin wani butulcin. Wannan ya nuna ɗan adam ya kasance shi dama mai butulci ne, kuma duk wani butulci da za ka yi ma Allah Maɗaukakin Sarki, sai dai kai koma bayan abin da suka yi, domin duk ƙeƙashewar ka ba za ka irin ƙeƙashewar da suka yi ba, dan za su ga azaba ƙarara a kan idonsu, kuma hakan baya nuna su yi imani sai in sun ga dama, ko kuma su yi imanin kuma ana yaya wannan azabar su dasa wannan abin da suke yi. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki duk abin da kaga yayi, yana yin shi ne dama domin ya jarraba ka, ya jarraba imanin ka, ya ga me za ka aikata. To haka Allah Maɗaukakin Sarki yake yi, in ya maka ni'ima sai ya kawo maka jarrabawa a cikin ni'imar. In Allah ya azurta ka da dukiya sai ya kawo maka jarrabawa a cikin wannan dukiyar. In Allah ya azurta ka da lafiya sai ya kawo maka jarrabawa a cikin lafiyar, sai ya ga za ka ci, za ka yi amfani da abin da ya baka. Idan ka yi jure ka ci, to shi kenan sai ka haɗu da Allah lami lafiya.
In ko ka yi amfani da wannan dukiyar taka ko lafiyar ka wulaƙantar da addininka, Allah Maɗaukakin Sarki kuma sai ya kama ka da abin da kuma baka ta inda baka yi zato ba. Wanda har idan ban manta ba, akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayar da labari na wasu mutane waɗanda suke guda uku, da makaho da abin nan da kuturu wanda yake da kuturtar fata, da kuma mutumin da yake da suma mara kyau, kora, wanda duk ta riga ta cinye kanshi ta lalata. Wata rana Allah Maɗaukakin Sarki ya turo mala'ika domin ya zo ya jarrabe su. Mala'ika ya zo ya samu mutum mai kuturtar jiki da kuturtar fata, ya ce mai, ka kasance, menene ya faru da kai, kaza kaza? Ya gaya mai, gashi gashi, ina da wannan kuturtar jiki, kuturtar fata, ina fata Allah ya yaye mini. Ya ce, to yanzu Allah zai yaye ma. Nan take ko wannan mala'ika ya mishi addu'a, Allah ya yaye mishi. Ya ce, me kake so a baka na dukiya? Kana buƙatar dukiya? Ya ce, ina buƙata. Ya ce, to a baka, za a baka dukiya, ka zaɓi kalan nau'in dukiyar da kake so. Ya ce a bashi raƙuma. Aka bashi garke garke na raƙuma. Nan take ga lafiya ga kuɗi, ya ci gaba da fantsamawa a bayan ƙasa. Aka zo ya koma ya je gurin wanda yake da mataccen kai da kora, ya je ya tambaye shi, me ya faru da kai? Ya ce, gashi gashi, gashi na ya zube, kaina ya lalace, har mutane suna kyamata na, ina kyamata shiga cikin mutane. Ya ce, to yanzu a ƙarƙashin wannan Allah zai warkar da kai. Yau Allah ya warkar da shi, ya mishi addu'a, Allah ya warkar da shi. Ya ce, wace irin dukiya kake buƙata? Ya ce, shanaye nake buƙata masu ciki. Haka kuma aka ɗauki garke-garke na shanu masu ciki aka bashi, suka ci gaba da haihuwa, suka yaɗu. Ya je gurin mutum na gaba, shi ma nan ya tambaye shi, kai kuma wace irin, me ya faru da kai? Ya ce shi makaho ne, gashi nan bai gani, kaza kaza, yana buƙatar Allah ya bashi gani. Ya je Allah ya ce to ya mishi addu'a, Allah ya warkar da idon shi. Ya ce, dukiya fa, wace irin dukiya kake so? Ya ce, ina buƙatar dukiya ne ta raguna da awakai da tumakai, a bani garke garke masu ciki. Aka bashi kuma haka. Duk abin da suka roƙa Allah ya ba su. Duk da haka ya tafi. Bayan wani lokaci kuma sai Allah ya ce bari ya jarrabe su. Sai wannan mala'ika ya taho da siga ta talauci, siga kwatankwacin kusan yadda suke a da. Ya zo ya samu wannan mutumin, ya ce mai, ka taimaka min, ka ga halin da nake ciki, ka taimaka min da abin da zan samu in ci in sha, ba ni da komai face sai abin da Allah ya bani da abin da Allah zai baka iko ka bani. Ya ce, tafi, kaza kaza, ba zan baka ba, kaza kaza, hidimomi sun yawa, alhuququ kathiran. Ya ce, ai akwai abubuwa da yawa da yawa sun mun yawa, yaushe zan iya ɗaukar kuɗi in baka? Ya ce, anya ko kai da ba yanda Allah ya haka nan kake ba, kai ma da talaka ne mai ciwo mai kuturtar jiki, anya ko da ba haka kake ba? Ya ce, a'a, shi da ma ba haka yake ba, kaza kaza. Ya ce, to shi kenan. Ya mishi addu'a, Allah ya mayan mai da jarabawar shi irin kaza. Kuma yana tafiya ya koma irin yanda yake a da, kuɗin suka tafi komi. Sannan shi kuma wannan mutumi na biyu ya je gurin shi, shi ma mai wannan mataccen kan, ya ce mishi, ka taimaka min, gashi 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 gashi, kwatankwacin abin da ya ce ma wancan. Shi ma ya ce mai, kai, hidimomi sun yawa, matsaloli sun yawa, kaza kaza. Ya ce mai, kai ma wai da ba haka kake ba, a kaskance yadda irin haka? Ya ce mai, ni ba haka nake ba, kaza kaza. Nan ma shi ma ya ce mai, kai ma Allah ya mayar da kai haka. Shi ma ya koma ya kaskance. Ya je gurin makaho ya gaya mishi, makaho ya taimaka mai, kaza kaza. Ya ce, a insha Allahu ni zan taimake ka, zan maka dukkan abu, domin da Allah Maɗaukakin Sarki ni ma talaka ne, Allah ya azurtar da ni, da ba na gani, Allah ya warkar da ni. Nan take shi sai ya ci jarabawa, Allah Maɗaukakin Sarki ya wanzar da mai da lafiya, ya wanzar mai da dukiyar shi. To ki sani, duk wani matsayi da Allah ya kai ki, duk wani iko da Allah ya baki, wallahi sai kin fuskanci jarabawa a cikin shi, kuma sai kin ƙoƙari kin ci wannan jarabawa, sannan zaki haɗu da Allah lafiya. Da haka Allah ya jarabci duk wani al'umma. Ko wannan mulkin da kuka ga muna shan wahala, ana mulki Najeriya kullum a sha wahala, ba haka nan banza ba. Allah a cikin wannan jarabawar a haka zai jarabce mu don ya ga yaya za mu yi mu ci wannan jarabawar, yaya yanayin imanin mu, Ya za mu yi duk lokacin da iftila'i ya afko ko wata farin ciki, yau a ce ga mijinki ya ɗora motar kila miliyan 3 na tumatir, ya je ya ciyo miliyan 100 a Legas, kuɗi sun koma miliyan 100, nan take yanzu ya zo ya canza muku gida, ya yi miki sutura, ya miki mene. To ba a baki dama kuma ki wulaƙantar da wani ko ki ɗagawa ko ki wani abu a ciki ba. Ki sani cewa Allah nashi ne kuma shi ya ba da. A wannan lokacin kuma jarabawa ta hau kanki ta taimakon mutane, ta kiyaye haƙƙoƙan mutane, ta kiyaye kanki daga dukkan abin da zai ja ki zuwa ga girman kai ko wani abu. Da haka wannan kenan daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarraba al'ummar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Na'am, sai Allah ya ce za mu tashi aya ta 62 ko?
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Daga nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da gaya mana daga cikin mutane da Banu Isra'il da dukkan wasu irin halitta da Allah ya yi, kowa idan sun ji tsoron Allah, an yi imani, an bi imani, an bi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, to ga wani sauƙi da Allah Maɗaukakin Sarki zai bayar. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce innal ladina amanu, lallai ne waɗanda suka yi imani, walladina hadu, da kuma waɗanda suka yi imani daga cikin Yahudawa, cikin Banu Isra'il, wan Nasara, da kuma waɗanda suka yi imani daga cikin Nasara, Kiristoci, wasabi'ina, da waɗanda suka yi imani daga cikin Majusawa, imma waɗanda suke bautar wuta aka ce, ko kuma waɗanda suke bautar mala'iku daga cikinsu. Man amana billahi, ya ce duk wanda ya yi imani da Allah, wal yawmil akhir, ya kuma imani da ranar lahira, wa amila saliha, kuma ya aikata ayyuka, aiki na ƙwarai, falahum ajruhum inda rabbihim, to ladarsu tana gurin ubangijinsu, akwai wani irin sakamako mai tsoka a gurin Allah, wala khawfun alaihim, kuma babu tsoro tattare da su, wala hum yahzanun, kuma ba sa yin baƙin ciki. Ma'ana shi a nan Allah Maɗaukakin Sarki yana ƙara nuna ma garaɓasa da rahama da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ma duk wanda ya ji tsoronsa. Sharaɗin shine ki ji tsoron Allah, ki imani da Allah, ki imani da babu abun bauta da gaskiya sai shi Allah ɗin, ki imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne na Allah kuma ya isar, kuma kin mai biyayya da abin da ya kawo. Don haka idan kika yi haka, kika tsaye da sallah, kika kiyaye dokokin Allah a cikin rayuwarki, Allah ya ce to a wannan lokacin zai baka lada mai yawa wadda babu tauyewa a cikinta. Kuma sannan babu tsoro. Ma'ana tsoron da ake nufi a nan daga ciki shine tsoron da mutum zai iya ji yayin fitar rai. Duk lokacin da mutum ya zo zai mutu, yakan shiga firgici da razani, yakan shiga tashin hankali. To amma sai dai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce in mutum na da imani, in mutum ya yi imani da Allah, ya yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kiyaye dokokin Allah, wannan tsoron da firgicin da ake shiga, dan kowa nan tsoron shi ya zai ya mutu, ita mutuwan ma ya take zuwa, wani kalan siga za ka tsinci kanka a ciki, wai ina kwance ina zaune, yaya mala'ikun za su zo gare ni, duk wannan abin Allah ya ce to in dai da imani ba za ka ji wannan tsoron ba, Allah zai amintar da kai daga wannan tsoron gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah, Lallai dukkan wanda ya ce babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, shine Ubangijinmu. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, sa'annan kuka tsayu akan wannan, kada ka toge akan wannan cewa ba za ka bauta ma kowa ba sai Allah, ba za ka yi ma kowa biyayya ba sai Allah, manzon Allah za ka yi ma da'a akan abin da ya umarce ka, ka kiyaye dokokin Allah. Allah madaukakin sarki ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ika, yayin da suka zo mutuwa Allah zai sauko da wasu irin mala'iku masu sauƙi, masu taushi zuwa gare shi, za su ringa ce mishi Allah ta khafu, za su ringa ce ma mutum kar ka ji tsoro, kar ka ji tsoro, wala tahzanu, kuma kar ka yi bakin ciki, kar ka ji tsoro dan zaka mutu, kana ganin zaka bar ƴaƴa, zaka bar menene naka, zaka bar gidan duniya. Allah ya ce mala'iku za su sako masu sauƙi, masu rahama, za su ce maka kar ka ji tsoro, kar ka yi wani bakin ciki, kar ka firgita, kar ka yi tunanin ɗan ƙananun ƙananun ƴaƴanka da zaka bari, a'a, kwantar da hankalinka. Wa abshiru bil janna, suna maka bishara. Allah madaukakin sarki ya ce mala'iku za su ringa ma bishara, kai ma ka yi farin ciki da wannan aljannar da Allah madaukakin sarki kuntum tu'adun, wanda ya muku alƙawari. Kana mutuwa kawai tafiya za ka yi da ita direct, bayan ka Allah zai tsare. Shi yasa ki sani, in dai kika ga Allah ya sa mutum ya rayu, ya mutu ya bar ƴaƴa ƙanana, Allah ya tsare bayan shi, kiga ƴaƴan nan kila ma ba su samu wani tarbiyya sosai ta uban ba, amma yau an wayi gari ƴaƴan su ne wani abu, Allah ya tsare su, ya kiyaye su, ya tsare. Yanzu misali, ba jiya malam ki ba misali da wannan marigayi mai kwandon ba, ga ɗan shi ne yanzu ya zama hafizin Alƙur'ani. To in kika kiyaye dokokin Allah, ko babu ke sai Allah ya jibinci lamarin bayan ki. Baƙin cikin da zaki ji kina cikin kabari, a ringa yo miki bidiyo da record ɗin fitinar da yayanki ke aikata, in Allah da ba za a miki ba. Sharaɗin shine ki bi dokokin Allah, sharaɗin shine ki kiyaye Ubangiji. In kika kiyaye Allah, zai kiyaye ki. Duk abin da kika yi kika tsarkake Allah, zai tsarkake ki. Amma in kika yi addini yanda kika ga dama bisa son rai, to wallahi zaki tafi ki bar baya da kura, ki mutu ki bar baya, ki bar ƴaƴan ta'adda, ƴan fashi, waɗanda za su zama abin baƙin ciki gare ki kina kwanta a kabari. Allah ya kare mu. To sharaɗin kenan, mala'iku za su ringa gaya ma. Mun sani dama Allah maɗaukin sarki ya gaya mana in mutum ya zo mutuwa, mala'iku nau'i biyu za su zo, akwai mutum ɗan wuta, akwai ɗan aljanna. Allah ya ce wannazi'ati gharqa.
والنازعات غرقا والناشطات نشطا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce ina rantsuwa da mala'iku masu ɗaukar ran kafiri da ƙarfi da tsanani da masifa da bala'i. Allah ya ce ina rantsuwa da irin wa'innan mala'iku. Idan baki da imani a zuciyarki, wallahi mala'ikun da za su zo ɗaukar ranka za su zo su ɗauki ranka ne cikin fitina, cikin masifa, cikin bala'i. Za su ɗauki ranka ne cikin rashin tausayi, ba za su taɓa tausaya ma ba. Dama su haka Allah ya musu umarni su zo su yi, kuma a haka za su ɗauki ranka. Amma Allah maɗaukin sarki ce wan nashiqati nashta. Allah ya ce ina rantsuwa da kuma mala'iku wanda suke ɗaukar ran mumini cikin sauƙi da tausasawa da tausayawa, in ji Allah maɗaukakin sarki. Za a ɗauki ranka ne cikin salama, cikin ruwan sanyi. Kar ku manta, a kwanakin baya an yi wani ɗan ta'adda, ɗan TikTok, wani mutumin banza kafiri, ya zo yana yin live video yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan take Allah ya karɓi ran shi. Yana video live, a nan take Allah ya karɓi ran shi. Ana ganin shi a bidiyo, in kina ganin bidiyon yanda yake ihu, yana idan shi yana kaman idanuwan shi za su fito, za su kwalkwalo, haka yake saboda azaba. Allah kaɗai san irin masifar da yake ji a wannan lokaci. Daidai fa yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai nan Allah ya karɓi ran shi. Ya yi alkawari sai ya ci mutunci ma addinin musulunci, sai ya tozarta addinin musulunci. Bai san ba a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi a kwana lafiya. Za ka taɓa Allah, ka taɓa Allah, Allah ya ƙyale ka, ka ci gaba da rayuwa. Amma once ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan take Allah ke gamawa da kai. So kaɗan kenan, mai imani in ya kalli irin bidiyon na, wallahi sai ya ji tashin hankali. Don haka yana daga cikin dalili Allah madaukakin sarki ya ce fa kaifa iza tawaffatumul mala'ika.
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم.
Allah madaukakin sarki ya ce ta yaya kake gani yayin da mala'iku suka zo ɗaukar ran mutumin da yake mutumin banza, kafiri, fasiki, suna dukan fuskokinsu tare da jikunansu.
Idan mala'ika ya zo ɗaukar ran kafiri, yana jibgar shi haka za a ɗauki ran shi, ana dukan shi, ana zane shi, haka za a ɗauki ran shi. Allah ya kare mu. Da haka na daga ciki shine ki yi imani da Allah, ki yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, ki yi haƙuri da ɗan kuntatar da zaki a cikin rayuwarki, ki da'a ma Allah maɗaukin sarki, sai ki mutu cikin salama, ki bar baya salama, ki je kuma ki haɗu da salama, kuma ki je gidan salama in Allah da wannan shine ka'idar Allah, kuma Allah baya saba alƙawarin shi. Da haka ki ji tsoron Allah. Allah ya tabbatar mana da duk wanda ya yi imani daga cikin Yahudawa da Nasara da dukkan wasu irin halittu, Allah maɗaukin sarki zai saukan musu da mai rahama da farin ciki yayin da suka zo mutuwa, kuma za su bar baya cikin aminci, kuma za su je su riski aminci insha Allah ta'ala. Na'am, Allah ya ce.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, يقول تعالى مذكورا بني إسرائيل ما أخذ عليهم من العهد من العهود والمواثيق بالإيمان به وحده لا شريك له واتباع رسله. وأخبر الله تعالى أنه لما أخذ عليهم ميثاق رفع جبل فوق رؤوسهم. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma wa ya akhudhuhu bi quwwati. Allah Maɗaukakin sarki, yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙulla wani irin alƙawari da Banu Isra'il. Mun ji ai baya duk yanda suka juya baya ko mun ji ta'addancin da suka yi. To daga baya kuma sai Allah Maɗaukakin sarki duk da haka sai aka ƙyale su, domin shi Annabi Musa alaihi salatu wasalam yana da haƙuri. Yasa aka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan har ya tsinci kanshi cikin cutarwar kafirai, sai ya ce Allah ka gafarta ma Annabi Musa, domin ya yi haƙurin da ya fi irin haƙurin da ni na yi. Na haka haka ya faru. Na haka a nan gurin sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙulla alƙawari da su, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa id akhadna mithaqakum, yayin da muka riƙi alƙawari da ku ya Banu Isra'il, wa rafa'na fawqakum tura, kuma muka ɗage, muka ɗauke wannan abin nan ɗin dutse wanda yake a saman kanku ya kusa faɗowa gare ku, muka ɗauke wannan dutsen. Allah Maɗaukin sarki ya ce khudhu ma atainakum bi quwwa, an yi muku haka ne domin ku riƙi abin da aka kawo muku da ƙarfi. Annabcin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ku riƙe shi, littafin ku na Attaura ku riƙe shi, wadhkuru ma fihi, kuma sannan ku yawaita abbata abin da ke cikin shi, ma'ana wa'malu ma fihi, ku yi aiki da abin da ke cikin shi, la'allakum tattaqun, ko kwa samu tsoron Allah, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idh nataqna al-jabala fawqahum ka'annahu
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idh nataqna al-jabala fawqahum ka'annahu dhillatu wa dhannu annahu waqi'un bihim. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya sauko musu da dutse a saman kansu, ke ce wannan dutsen inuwa ne a kansu, kamar yadda inuwa ta ringa musu na gajimaren nan, haka zalika Allah ya sako dutse, suna ganin shi dutse ne ba ɗan ƙaramin dutse ba a bisa kansu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a lokacin suna tsoro, suna tashin hankali, dutsen nan fa zai faɗo musu ne, kamar gashi nan ya zo zai faɗo ya danne su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to ba zai danne ku ba, amma da sharaɗi, sai dai idan ku ma atainakum bi quwwa, ku riƙe abin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo muku da shi na addinin musulunci da ƙarfi, kuma wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun, shine ku yawaita kuma ku yi ta aiki da abin da ke cikin wannan littafin ko kwa ji tsoron Allah. Da aka yi wannan alƙawarin da su sai suka ce eh Allah mun ji, mun ji, mun gani, za mu yi imani, a ɗauke dutsen za mu yi imani. Sai Allah ya ɗage dutsen a kansu. Da Allah maɗaukin sarki ya Dutsen a kansu kawai sai suka ci gaba da ta'addancin su kuma suka bari. Wannan shi ne. To kin ga kenan duk wani ɗan ta'adda, duk wani mutumin banza da za a samu a wannan bai yi irin nasu ba. Dan mu yanzu wuta kawai kila mutum zai gani ga ta nan za ta ƙona shi, tuni zai imani, tuni hankalin shi zai tashi, ba zai yadda ba. Amma su duk wani nau'i nau'i na azaba za a nuna musu, amma kuma hakan ba zai sa su imani ba. Ga dutse suna gani fa bisa kansu, ƙarara suna ganin shi a kansu zai faɗo ya danne su. Aka ce to ba zai danne ku ba, amma sharaɗin ku imani da babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ku riƙi littafin ku da kyau, ku biyayya ga annabi ku. Suka ce Allah mun ji mun gani, za mu yi. Amma da suka yi haka, da suka ga ana ɗauke dutsen, sai suka ce ba mu, ba za mu yi ba. Wannan shi ne ƙa'ida ta abin da Banu Isra'il suka yi. Allah maɗaukakin sarki ya yi alƙawari da su kala-kala, inda Allah maɗaukakin sarki ya ce musu: wa iz akhadna mithaqa banu Isra'ila la ta'buduna illa Allah.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce: wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah. Yayin da Allah maɗaukakin sarki ya riƙe alƙawari da Banu Isra'il cewa kar ku bauta ma kowa sai Allah, kar ku yadda ku yi ma wani da'a face Allah maɗaukakin sarki, ku bar bautar abubuwan da kuke bautata mawa sai Allah maɗaukakin sarki ya ce: wa bil walidaini ihsana, kuma iyaye ku kyautata musu, ku yi ma iyayenku biyayya, wa bidhil qurba wal yatama wal masakin, kuma ku kyautata ma mai makusanci da marayu da kuma miskinai, duka ku yi ƙoƙari ku kyautata musu. Allah ya ce: wa qulu lin nasi husna, ku gaya ma mutane kyakkyawar magana. Ku yi ma mutane, in za ku yi ma mutane magana, kar ku musu magana ta izgili da wulakanci. Allah madauki sarki fa ya ba su wannan umarnin. Allah ya ce kuma wa aqimus salata wa atuz zakka, kuma ku tsai da sallah ku ba da zakka. Allah ya ce duk sai da suka yi alƙawari, i Allah mun ji kuma za mu yi. Amma Allah ya ce thumma tawallaytum illa qalilan minhum, sai da dukkan sai da suka jujjuya baya, sai dai ɗan kaɗan daga cikin su, ɗan kaɗan. Duk sun yi alƙawari za su yi, amma gaba ɗaya daga baya suka dawo suka ce ba za mu ba, suka ce ba su yi. Da suka tashi ma, ba ma wai su gaya ma mutane magana mara kyau ba, Allah ma sai su kalle shi su gaya mai mummunan magana, su ce Allah yadullahi maghlula, su ce Allah marowaci ne, su kalli Allah su kira Allah da mai kaza, mai kaza, mai kaza. Haka suka ringa yi, ba ma fa mutane ba, Allah kanshi ba su bar shi ba. To haka nan Banu Isra'ila suka ci gaba da rayuwa. Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya ci gaba da rayuwa shi ma cikin kuntatawarsu da bakin cikin su. Bayan baya sun kakkashe annabawa da yawa, su dama ka'idar su ne, ko a baya mun ji abin da suke aikata kenan. Da sun ga annabi ya zo musu da maganar da bata musu ba, kawai za su kashe shi su wuce wurin kawai. Shi ne, ba wai su ma zauna suna sauraron shi ba, har yana da ma lokacin, suna ma da lokacin za su saurara, kawai za su kawai kashe shi su wuce wurin, shi kenan. To Allah maɗaukin sarki ya yi alƙawari da Banu Isra'il, sun saba, an ɗauke musu dutse a kansu, sun koma sun ci gaba da ta'addancin su abin da suka ga dama. Allah ya ce thumma tawallaytum min ba'di zalik, sa'annan suka juya baya bayan haka. Allah ya ce falaula fadlullahi alaikum, wallahi ba dan falalar Allah maɗaukakin sarki ba a kanku, wa rahmatuhu, da kuma rahamar Allah da tausayawar shi, da kuntum min khasirin, da dukkan ku kun kasance daga cikin asararru, inda Allah maɗaukakin sarki. Na'am.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da magana daga cikin wasu nau'i na Banu Isra'il wanda Allah maɗaukakin sarki ya ƙulla alƙawari da su cewar ba za su yi su a ranar Asabar ba. Allah maɗaukakin sarki ya ba su ƙa'ida. Dama ƙa'idar ita ce su wa'innan kifayen Sa fitowa, ba sa fitowa sai irin wannan rana ta Asabar suke fitowa su zo su yi abin da suka ga dama, su yi yawon su, su yi abubuwan su lafiya lau. Sai Allah madaukin sarki ya ce daga yau kar ku ƙara zuwa su ranar Asabar, kamun kifi ran Asabar kar ku je, amma Lahadi, Litinin, Talata har zuwa ƙarshen sati kullum ku ringa zuwa, amma ban da ranar Asabar. To ita kuma Asabar ɗin, tunda kifi shi kuma dama yana gani Asabar za a zo, sauran kwanaki za a zo a kama shi, Asabar ba za a kama shi ba, tunda shi ma to ya san me yake yi. Nan take Asabar za su zo su yi kwanciyarsu, su huta, su yi yawon su yanda suka ga dama, amma Lahadi, Litinin zuwa sauran kwanakin satin sai a neme su a rasa, sai dai ka ɗan tsinci wanda ba a rasa ba, ƙila biyu ko uku kawai. A wannan lokacin sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce to kada su ƙara zuwa kwata-kwata ranar Asabar, ya sa musu sharaɗi kar su je. Allah Maɗaukakin sarki da ya sa musu wannan sharaɗin sai suka ƙi bi, sai suka ƙi. Sai Allah ya ce wa qad alimtum alladhina a'tadaw minkum fi sabti, ya ce mun sani, haƙiƙa mun san waɗanda suka ƙetare iyaka daga cikin ku a ranar Asabar. Fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, sai muka ce musu ku zamanto birrai a ƙasƙantattun birrai. Allah sai ya mayar da su biraye gaba ɗaya. Kisa a yanzu wai sai a ce biri in ka ga shi mutum ne. A'a, yanzu dai ba su ba ne ai, waɗancan su sun wuce, yawwa, sai dai siga, amma birrai Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da su a wannan lokacin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka tambaye su game da wata alƙarya wadda suka kasance suna zuwa abin nan suna zuwa rafuka domin su je su yi su, yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce su waɗannan kifayen suna zuwa ne a ranar Asabar, ranar Asabar suna yin hutawa, suna jin daɗin rayuwarsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu to kar ku je, na shar'anta muku cewa kar ku ƙara zuwa yin wannan su ɗin a ranar Asabar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce amma in ba ranar Asabar ba, wannan ranar duka ku je, an halatta muku shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kamar haka ne yake jarrabar mutane akan abin da suka kasance. Shikenan a wannan lokacin aka ce su al'umman sai suka kasu kaso uku. Waɗannan su sai suka sa ma ransu su sai sun je sun yi, dole dole sai sun yi. Su kuma waɗannan sai suka ce a mu 'yan ba ruwanmu ne, mu babu ruwanmu, mu ba za mu ce ba za mu je mu yi ba, kuma ba za mu ce kar a yi ba. Su kuma waɗannan sai suka ce mu kuma za mu riƙi wa'azi, za mu je mu ringa yin wa'azi. Yasa a ƙa'ida ta rayuwar duniya dole ki zama ɗayan ukun nan, dole ne. In ma ki zama mai wa'azi mai hanawa a yi alfasha, in ma ki zama cikin masu alfashai. In ko kika zama cikin 'yan babu ruwanmu, to an samu matsala. Da in azaba ta zo da ke da 'yan babu ruwanmu da waɗanda suka aikata halin ku ɗaya. Ƙa'ida duka azaba iri ɗaya za a muku. Haka ka'idar take. Da haka ki sani akwai lokacin da ban sani ba, labarin yana iya yiwuwa kamar ya zama Isra'iliya ce. Labarin Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma wani mala'ika ka je ka halakar da al'umma guri kaza, ka halakar da su. Sai suka ce ya Allah, za a halakar da al'umma guri kaza bacin akwai bawan kawa ne, mutumin kirki ne, mai sallah ne, mai kaza mai kaza. Sai Allah ya ce ku fara ta kan shi. Sai suka ce saboda mai? Allah ya ce saboda ya ga ana yi bai hana ba. To da haka kina gani a gidanku, a maƙwabtanki, a unguwarku ana saba ma Allah, kika ƙi hanawa, a ni ba ruwana, ka a ce na cika shishigi, a wallahi a bar su wanda su je su da suka za su iya, ni babu ruwana. Wallahi in azaba ta zo da fitina sai an haɗa da ki, kuma wannan zunubin nashi sai an haɗa da ki. Wannan ka'ida ce. Da haka in ma mara aminkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, duk wanda ya ga mummunan aiki ya gyara shi da hannun shi.
Fa in lam yastati' fa bi lisanihi, idan ya kasa gyarawa da hannu, sa harshe. Fa in lam yastati' fa bi qalbihi, in ko ka kasa gyarawa ne da harshe, to ka saka zuciya. Allah ya ce amma fa ku sani, wa zalika adhaful iman. Kyamatar abu a zuciya shine mafi raunin imani da bawa zai tsinci kanshi. Haka duk abin da kika ga ana aikata wanda kin isa ki magana, ki je ki, ki je ki. In ba za ki, in baki isa ba ne ba, wannan shine. Amma in dai zaki ce, to dole ne ki je ki. Ba a shiga ƙungiyar ba ruwanmu. To da wasu suka tashi suka yi ta yi musu wa'azi, suka yi ta yi musu wa'azi, sai su ce wai saboda me za ku ringa yi ma mutanen da Allah zai halakar wa'azi? Ai ku bar shi kawai, ku ƙyale su kawai, Allah ya halakar da su, ku ƙyale su a halin da suke ciki. Da Allah ya tashi sai ya halakar da su ƴan ba ruwanmu, ya haɗa da su masu kifin, kamun kifin, duka Allah ya halakar da su. To kun gani, wannan shine ka'ida ta addini. Da haka ki ji tsoron Allah, ki zam cikin masu nasiha kullum. Idan baki zam cikin masu, ki zam cikin masu aikata, ki zam cikin masu nasiha. In kin ga ana ta fita tsirara tsirara a unguwa, ku kira su ki ce, wance, wannan tsarin da kika ɗaukan makanki bai da kyau. Kin ɗaukan makanki yawo kina fidda sirai sugar jikin, kina fita tsirara. Annabi Muhammad ya haramta haka. Allah madaukakin sarki ya ce baya cikin tsarin addini, ki bar shi. Ya ce ki doka hijabi daga saman ki har ƙasa, ki lulluɓe jikinki, ki yi haka don ki tsira da mutuncinki da imaninki. Watan wata rana sai labari, za ki tsinci kanki cikin gidan shagali, gidan tsira. Allah ce nuzulan min ghafurur rahim. Allah madaukin sarki yana sako da lagwada da ni'ima ne, yana aiko ta ne daga gare shi. Duk wani abin da kuke buƙata akwai shi a cikin aljanna. To idan ko kika ki haƙuri, ya ki ce kin gaya mata ko kin gaya mata, to ta ki, sai ki ƙyale ta. Amma ba za ki ce kina ganin ta kullum kullum, ke kullum kina yawo islamiya da hijabi da niqabi kullum, ita ko kina ganin ta haka kullum, ba za ki gaya mata gaskiya ba. In ba ki gaya mata ba, to kin ga ke ma ki samu naki kaso. Wannan shine. Dan haka Allah madaukakin sarki ya ce faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha. Allah sai ya sanya azabar da ya musu ta zamanto kamar wa'azi ne ga dukkan sauran alƙaryun da suke gefe gefen su, waɗanda suke rayuwa tare da waɗannan mutanen da suke wannan su ɗin a wannan lokacin, wa ma khalfaha, da kuma dukkan al'ummomin da za su zo bayan su zuwa gare mu kenan, wa mau'izatan lil muttaqin, kuma ya zamanto wa'azi ko gargaɗi ga masu jin tsoron Allah. Da haka ki sani, duk lokacin da kika ga Allah ya ce kaza, yana ba da kissan Yahudawa, kissan Nasara, kissar abin nan Fir'auna, Allah na faɗin abin da ya masa Samudawa, yana ma'adawa, kaza kaza. Ba wai an gaya miki ne dan ɗan ki girgiza kai ba, dan kawai ki ce a'a kai, ki ce abin da suka yi kenan. A'a, Allah yana gaya miki laqad kana fi qisasihim ibratan li ulil
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah maɗaukin sarki ya ce a cikin dukkan kissoshin da muke bayarwa akwai abun lura ga ma'abota hankali. Idan Allah maɗaukin sarki ce Fir'auna ya yi mulki, ya yi ɗagawa, ya yi kaza, ba a ce don wai ke yanzu ki ringa tunanin ikon Allah ba wanda ya ƙara mulkin Fir'auna, ba wanda ya kaza. A'a, ke ki kalla kanki ki ga ke yanzu me kike aikatawa. Ashe Allah zai iya wulakantar da ke, ya kaskantar da ke fiye da yanda ya ma Fir'auna. Ga Fir'auna nan ya yi ɗagawa, ya fi ki kuɗi, ya fi ki duk wani izza da isa, yau kuma Allah ya kaskantar da shi, ya wulakantar da shi. Dalilin za ki kalla kenan. Allah ce ku sani fa, ma kana hadithan yuftara, shi fa alqur'ani da kuke gani ba fa kirkirarren labari ba ne. Wannan isoshin da kuke ji an ce ba fa tatsuniya bace. Da zaki ji an ce Nasara sun yi kaza, da zaki ji an ce Banu Isra'ila sun yi kaza, Allah fa ya ce ba kawai an kirkira hakan ba ne kawai dan a baki dariya ko dan a baki mamaki. Walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, sai dai shi yana gaskata abin da ke gabanin shi ne, wa tafsila kullu shay, kuma yana rarrabe komai da komai. Wannan shine ka'idar Allah madaukakin sarki. Da haka in ce ji Allah ya ce kaza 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 kaza, fa hal tara lahum min baqiya, shin kin ga sauran yanzu Samudawa ko Yahudawa da suka yi kaza, kin ga akwai ire-iren sa a yanzu? Allah ya ce kul siru fil ardi, ku je ku shiga ku fantsama cikin ƙasa, ku je ku ga kaifa kana aqibatul ladina min qablikum, yaya wai magabatan ku suka kasance, wani irin hali suke. Allah ya ce ki je ki gani ya ƙarshen su Ya kasance da yanzu in kika je, akwai ƙasashen da in kika je lafiya lau za ki ga asalin gidajen Samudawa nan, ga sauran gidajen Adawa nan, duk za ki gaggani. Allah ya ce ki je ki gani, in kika gani sai ki tuna, a baki tarihin dagawar da suka yi da izgilin da suka yi ma addini, sai ki kalli kanki, sai ke ki zo ki ga gidanki yanda kika san gidan tururuwa haka yake akan nasu. Amma ke kuma yanzu ke kika isa ki fito kina tunanin ke kin isa. To wannan a kaɗan daga cikin ƙa'idar Allah maɗaukakin sarki kenan, aya da Allah maɗaukakin sarki yake sanyawa. Da haka wannan kisoshi da muka karanto, wannan abubuwa da muka karanto Banu Isra'ila sun yi, sai ke ma ki saka ma ranki imani da son ki kauce ma wannan abin da suka yi domin kar ki faɗa ma azabar Allah maɗaukakin sarki. Dan yanzu duka da Adawan da Samudawan da Banu Isra'ila din akwai ire-iren su, muna ganin su mu yanzu waɗanda suka rayu, sai dai wa'innan kawai sakarkarin na yanzu, arnan yanzu da menene su wa'innan ai ba komai ba ne. Amma su wa'incan da suka yi kafircin na gaske, suka yi abin na gaske, babu su, babu iri irin su. Da haka ke kuma a gare ki a matsayin ki na musulma, sai ki ji tsoron Allah, ki kiyaye dokokin Allah domin ki haɗu da Allah lami lafiya. Na'am, Allah ya ce:
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Daga nan kawai sai ran nan al'umma Annabi Musa alaihi salatu wassalam aka wayi gari wani ya kashe wani, dan uwansa ne ya kashe. Dalilin da yasa ya kashe shi, yana da wani abu da yake so ya mallaka daga dukiyar shi, daga wani abubuwa nashi. Kawai da ya kashe shi sai ya ja shi, sai ya ja wannan gawar, sai ya je ya kai ta ƙofar gidan wani wanda suke adawa da baban shi, ya je ya aje. To ana tashi gari ya waye, ƴan uwan shi sai suka ga shi, suna ganin shi suka fara cewa wallahi wannan shine ya kashe musu dan uwa, shi din shi ya kashe musu dan uwa. Ya ce shi kuma ya ce ba shi ne ba, su suka ce ba su suka kashe ba, su kuma suka ce su ne. Rigima sai ta hargitse, ana tunanin waye kisan, waye kisan. Daga nan sai suka zo gurin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, suka zo suka ce, ya kai Musa, ka gaya mana wani abu daga cikin wahayi da Allah ya yi maka game da yadda za mu iya gane wanda ya mana wannan kisa a cikin wannan mutane, tsakanin wannan alƙarun guda biyu, ka gaya mana waye ya wannan kisan. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce, wa iz qala Musa liqaumihi, yayin da Annabi Musa, ka tuna lokacin da Annabi Musa yake ce ma al'umma shi, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, lalle Allah yana umarta ku da ku yanka saniya. Sai ya ce musu sharaɗin shine a je a nemo saniya a yanka, in aka yanka wannan saniyar za a gano wanda ya wannan kisa. Da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya gaya musu haka, sai suka ce qalu atattakhiduna huzwa, ya ce mu za ka ɗaurike mu da wasa da izgili ne, mu da muka ce ma ka gaya mana kawai a wahayi me aka ce maka, ya waye, ya za mu iya gane waye ya kisa, kawai kuma sai ka mayar da mu abin izgili, abin wasa, kawai sai ka ce mana wani mai yanka saniya, to mai saniyar za ta yi mana? Irin haka suka gaya mai magana. Sai Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya ce qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ya ce ina neman tsarin Allah da ya sanya kar in kasance daga cikin masu wauta, masu iya masu
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.